Masu kallon mu, Assalamu alaikum, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. A yau muna 18 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Wanda ya daidai da 3 ga watan Disamba shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu ya ce jihar tana cikin matsalar tattalin arziki sakamakon raguwar kuɗaɗen shiga da gwamnatin jihar take samu. Gwamnan ya bayyana haka ne a zaman majalisar zartarwa na mako-mako da ya jagoranta a fadar gwamnatin da ke birnin Kebbi a jiya Laraba. Kazalika gwamnan ya ce gwamnatin jihar tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta tallafawa al'ummar jihar ta fannoni da dama. Sannan ya yi kira ga gwamnatin tarayya ta tallafawa mutanen jihar don rage musu raɗaɗin halin da ake ciki a yanzu. Tsohon gwamnan jihar Imo Sanata Rochas Okorocha ya yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya sauke dukkanin ministocinsa da mashawartansa daga kan mukaminsu. Okorocha ya yi wannan kira ne jiya Laraba bayan ya kai wa gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ziyarar ta'aziyyar shugaban jam'iyyar APC Phyllis Tatari da 'yan bindiga suka kashe. Haka kuma ya ce ya kamata shugaban ƙasa ya maye gurbinsu da masu jini a jiki don shawo kan matsalar da ta addabi Najeriya. Sannan ya yi Allah wade da kisan manoma a jihar Borno da masu tayar da ƙayar baya suka kashe, tare da nuna takaicinsa da rashin tsaro da wasu jihohi ke fama da shi. Da yake mai da jawabi, gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya bayyana cewa 'yan sanda a jihar sun kama mutumin da ake zargi da kashe shugaban jam'iyyar, kuma tuni ya amsa laifinsa a cewar gwamnan. Sannan ya bayyana cewa 'yan sanda suna ci gaba da faɗaɗa bincike don gano sauran waɗanda suka aikata laifin tare. A nan kuma mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sa'ad na uku ya yi tsokaci game da kisan manoma da ƙungiyar masu tayar da ƙayar baya suka yi a jihar Borno. Sarkin musulmin ya bayyana cewa yanzu babu wata jiha a Najeriya da za a ce ana cikin zaman lafiya idan aka yi la'akari da halin da ake ciki. Mayakan tayar da ƙayar baya sun yanka manoma da adadinsu ya kai sama da mutum 40 a yankin Zabarmari da ke ƙaramar hukumar Jere a jihar Borno. Ko da a kwanakin baya, sai da sarkin musulmin ya bayyana yankin Arewa a matsayin waje mai wahalar zama saboda matsalar tsaro. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a shafin Facebook, Twitter, har ma da Instagram ko a dandalinmu na intanet wato matashiya.com, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
To barkanmu da dawowa. A nan kuma tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Abubakar Bukola Saraki ya ƙalubalanci 'yan siyasar ƙasar nan. Saraki ya bayyana cewa kamata ya yi 'yan siyasa su mayar da hankalinsu akan al'amuran da suka dami al'umma. Kazalika ya ƙara da cewa rashin son ci gaba ne a zuciyar wasu 'yan siyasar shi yasa suka mayar da hankalinsu akan takarar shekara ta 2023. Sannan ya yi kira ga 'ya'yan jam'iyyar PDP kan cewa su haƙura da ya haɗa manufofinsu na neman takara a shekara ta 2023, su mayar da hankalinsu akan matsalar tsaro da ake fama da shi don ganin an shawo kan matsalar. Daga ƙetare kuma, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayar da umarnin fara amfani da allurar rigakafin cutar COVID-19 a ƙasar bayan da aka tabbatar da ingancinta. Putin ya ce allurar rigakafin tana da ƙarfin da za ta iya hana kamuwa da cutar tare da warkar da mutanen da suka kamu. Haka kuma ya bayyana cewa allurar za ta kawo ƙarshen yawan mace-macen da ake samu a ƙasar da ma duniya baki ɗaya. Cutar COVID-19 ta yi ɓarna da yawa musamman a ƙasar Amurka haɗi da nahiyar Turai, tare da kama mutane masu yawa a sassan duniya.
Tun daga lokacin da aka samu ɓullarta a yankin Wuhan na ƙasar China. Daga fagen wasanni kuma, ana sa ran tsohon ɗan wasan ƙasar Sifaniya da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid Raul Gonzalez zai maye gurbin mai horar da ƙungiyar Real Madrid Zinedine Zidane. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid na fuskantar koma baya a wasannin gasar La Liga da kuma wasannin cin kofin zakarun nahiyar Turai. Magoya bayan ƙungiyar sun zargi Zidane da nuna son kai wajen amfani da 'yan wasan ƙasar Faransa. Zidane ya kafa tarihi a ƙungiyar wajen lashe kofunan zakarun Turai har guda uku, La Liga guda biyu, tare da lashe wasu kofunan da dama. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, Yahaya Abubakar Fage ya sada ni da ku. Sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa barkanmu da yamma.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.